Hangen Dala ba shiga birni ba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Kamar yadda kowa ya sani dai, babban labari a jihar Kano bai wuce sabunta sarautar Sarki Malam Muhammadu Sanusi na biyu ba. Ko da dai gabanin waiwayen kanan baki ɗaya, bari mu fara da batun nan da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu ke cewa ba zai yi wani babban biki ba a yayin da ya cika shekara guda a mulkin Najeriya. Tun a jiya dai aka jiyo ministan yaɗa labarai Muhammad Idris na cewa duba da yanayin da Najeriya ke ciki, shugaban ƙasa ba zai ɓata kuɗaɗen ƙasa ba wajen aiwatar da shagalin bikin cika shekara guda, illa dai ɗan abin da ba a rasa ba. Wannan dai ta sanya mabiya jam'iyyar APC irin su Najashi M Sale Karwai na cewa hakan ya nuna ƙarara akwai tausayin al'umma a zuciyar shugaba Asiwaju Bola Ahmad Tinubu.
Mu 'yan jam'iyyar APC mun yi farin jakada domin mun yi farin dace, domin mai girma Asiwaju Bola Ahmad Tinubu har yanzu ba mu yi da na sani da zaɓarsa ba, domin ɗan siyasa ne kuma jajirtacce ne kuma dattijo ne. Da wannan yasa ice ba zai yi taron cikar shekara guda na wa'adin mulkinsa ba, domin ba za a ɗebi kuɗin 'yan Najeriya a je a lalatar da su ba saboda halin da ake ciki na kunci. Mun gode ƙwarai, mai girma shugaban ƙasa ice zai yi ƙwarya-ƙwaryan taro da ministocinsa, wanda aka ga ya dace a bashi a bashi, wanda aka ga bai yi abin da ya dace ba a waje da shi, domin an zo ne a wahalta wa ƙasa don ci gaban Najeriya da ci gaban al'umma. Mun gode mai girma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, kuma duk wani soki burutsu da wani ɗan siyasa zai zo yi akan mai girma shugaban ƙasa, wallahi jiransa muke. Mu mun san kawai siyasa ce, kuma mai girma shugaban ƙasa insha Allahu zai saita ƙasar nan, kuma insha Allahu muna kyauta zato in Allah ya yarda daga lokacin da shugaban ƙasa Ito Zali da ministocinsa, insha Allahu mai girma minista Dr. Mariya Mahmud Bunkure sai ta tashi daga karaman minista sai ta koma babba, ba dan komai ba dan jajircewarta da amanarta. Kuma minista har kullum tana kan aikinta ja'in, ta tsaya ka'in da na'in daren dakam akan amanar 'yan Najeriya, ta riƙe daren dakam. Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, ga yar mu nan yar gwaggo, a riƙe mana ita domin ita ce Kanawa, mu da ita muke alfahari a jihar Kano, muna alfahari da ita a kudancin Kano, muna alfahari da ita a karamar hukumar Bunkure, domin yar mu ce, uwar mu ce, maman mu ce. Domin baiwar Allah nan kullum burinta ya za ta ga ta fitar da shugaban kasa kunya, ya za ta ga ta fitar da Dr. Abdullahi Umar Ganduje kunya, dan amanar da aka dora mata. Mai girma minista, muna kyauta zato insha Allahu mai girma shugaban kasa a zaman da za ku yi in ne miki albishir, in Allah ya yarda sai an mai da ke babban minista da yardar Allah, domin kin cancanta duk abin da za a yi miki a yi miki a wannan ƙasa, domin ke yar amana ce, akwai addu'a iyaye a tattare da ke, akwai darajar aure a tare da ke. Mu yan yankin ki mu ne miki fatan alkhairi, ƙasa ta ne miki fatan alkhairi. Allah ubangiji ya ƙara lafiya da nisan kwana Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Ja mu je na kashin, Allah yi mana jagora.
Kuma da waɗannan kalamai na matashi Najashi M Sale Karwai za mu dawo jihar Kano baki ɗaya, inda kamar yadda aka sani babu labarin da ke ci gaba da ya mutsa hazan siyasa a jihar da ya wuce batun rushe masarautu tare da dunkule ta wuri guda, aka kuma tabbatar da Khalifa Malam Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin halastacce. Yayin mika shaidar kama aiki dai a wannan rana, an jiyo gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf na cewa an tabbatar da wannan naɗi ne bayan da zazzarfan bincike ya gudana.
Wata tsohuwar doka wacce aka shigo mana ita jihar Kano a 2019. Wannan tsohuwar doka da nake magana kanta ta lalata mana tsarin masarautar jihar Kano, ta kashe mana martabar masarauta, ta yi ƙoƙarin raba kawunan al'ummar jihar Kano. Tun da aka yi ta muke Allah wadai da ita, kuma muka yi alkawari in Allah ya ba mu iko sai mun zauna sai mun duba ta. Mun ɗau lokaci ne ba wai dan ba za mu ba ko ba wai dan muna tsoro ba, akan ƙa'ida, bin ƙa'ida ba ma tsoron kowa, matuƙar mun san abin da muka yi shine daidai. Mun ɗau lokaci ne saboda mai dogon nazari, mu ba da dama duk wanda yake da hannu a ciki ya yi mana bayani yadda ya kamata ya mana, mu samu hujjoji cikakku a hannunmu, ta yadda kamar abin da muka yi jiya yau yau muka yi shi, babu wani mahaluki da zai iya fitowa ya ce yana ƙalubalantar walau a kotu walau a wajen jama'a. Wannan shine kawai dalili. Kuma alhamdulillah mun samu duk hujjojin da muka samu a cikin wata 11 nan da muka yi. Abin da 'yan majalisa suka yi shine abin da yake daidai, kwato wanda aka cuta haƙƙi. A jiya Mun zauna 'yan majalisar sarki masu naɗin sarki, mun zauna da shugabanci na majalisar jiha, mun zauna da shugabannin hukumomin tsaro. Dukkanin mu abin da muka yadda da shi shine wannan doka ta yi daidai kuma ta karɓu a wajen al'ummar jihar Kano. Kowa ya je ya duba tarihi, an ce za a yi wani sarki zai zo lokacin da al'umma shi ma suke son sa, amma zai samu matsala, amma wannan matsalar ta ɗan lokaci ne, ba taɓa yi ba a Kano kamar yadda aka faɗa. Amma wannan maganar da bayan Allah sarakunan na wancan lokaci suka faɗa, wannan sarki in ya tafi zai samu damuwa, al'umma za su damu damuwa, amma zai dawo gidansa ya hau karagarsa a wani lokaci. Wannan sarki, wannan bawan Allah shine Sunusi Lamido Sunusi.
Excellency Injiniya Abba Kabiru Yusuf kenan, gwamnan jihar Kano. Kuma tuni masoya da magoya baya suka fara yi wa gwamnatin san barka tare da faɗin gwamnan ya cika alkawarin da ya ɗauka. Cikinsu kuwa akwai Honorable Abdullahi Shu'aibu Gwarzo.
Muna yi wa Allah godiya bisa wannan ni'ima da ta sauka a jihar Kano na dawowa da mai haƙƙi haƙƙinsa, wato sarkin Kano na 14 kuma sabon sarkin Kano na 16, Malam Muhammadu Sanusi na biyu, bisa dawowarsa karagar mulki na jihar Kano a matsayin dunkulalliyar jihar Kano.
Wasu fana ganin an yi shi ne ba bisa ka'ida ba, musamman umarni da kotu ta bayar a safiyar yau.
Kamar yadda kake magana ɗin nan, mun ga fitar wata takarda, amma mu ba ma mu yarda da sahihancinta ba. Kuma sannan ina ƙara godewa gwamna, kuma mutanen jihar Kano suna ƙara godewa Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, bisa wannan cika alkawari da ya daɗe da ɗaukar shi, yau ya cika wa mutanen jihar Kano shi.
To amma al'ummar ƙananan hukumomin jihar Kano da aka sama musu waɗancan masarautu suna ganin kamar ba haka ya kamata ta ba, musamman yanda suke amfana na ayyukan ci gaba da aka kawo ƙananan hukumomin nasu. Baka ganin kamar hakan shi ma wani tasgaro ne a tafiyar da al'amuran gwamnatin?
Ai ina tabbatar maka da su waɗannan local government ɗin da kake yin magana, ƙananan hukumomi waɗanda suka shafi waɗannan masarautu, su suka fi kowa murna da wannan mataki da gwamnatin jihar Kano ta ɗauka. Ba ci gaban komai suka kawo ba, sai dai ɗora wa gwamnati nauyi da sauransu.
Ba wai ga Honorable Abdullahi Shu'aibu Gwarzo ba, shi ma dai dattijan jam'iyyar APC Alhaji Sani Garka Ɗan Batta ya shigo da faɗin dama sun san za a zo wannan gaba.
Dama abin da babbai hango, yaro ko ya hauri mi ba zai hango ba. Irin wannan nake gudu. Lokacin da za a kori Sunusi Lamido Sunusi, na ce to me laifinsa? A'a, laifinsa dan me zai ce wanda ya ci zaɓe a bashi? To wannan laifi ne? Ai Allah ma taye ka faɗi gaskiya ko akan kanka ne ba ka da gaskiya ka faɗi. Kuma ka faɗi gaskiya ko akan uwa da uba ne. Kuma ka faɗi gaskiya ko shaƙiƙi uwa ɗaya uba ɗaya. Kuma ka faɗi gaskiya ko akan mai mulki ne. Ka faɗi gaskiya ko akan mai kuɗi ne. Ka faɗi gaskiya in ji Allah ko akan fakiri ne. Kada ka bi son zuciyarka. Abin da ya gama kenan. Kuma Sunusi Lamido Sunusi malami ne, ya faɗi gaskiya, wanda ya ci zaɓe a bashi. Akan wannan kawai masarautarsa aka kasa ta biyar, aka ebe huɗu, aka bai wa'insu. To haƙuri gahiye magani. Don haka da wannan nake godewa majalisa ta jihar Kano da ta gyara a masarautu. Ta ga wannan magana da mai martaba sarki ya faɗi ba laifi ba ne. Don haka ta ce wa'annan sarakuna ta ruhe su gaba ɗaya, amma masu son sarauta su fito, suka fito, kowa na neman sarauta. Aka nemi masu zaɓen sarki suka fito, a cikin wanda suke nema suka ga ba wanda ya dace kamar Sunusi Lamido Sunusi. Don haka suka ga ya dace suka naɗa shi, aka miƙa wa gwamna, gwamna ya yadda ya sa hannu ya buga guduma. Kuma da wannan nake komawa ƙaramar hukuma ta Ɗanbatta, domin akan wannan ne hakimin Ɗanbatta Mutar Adananu, saboda ya ce yana goyon bayan Sunusi Lamido Sunusi, shi ma wai an tuɓe shi, laifin me yayi? To gahi yanzu Allah ya sa majalisa ta ce masarauta ta koma yanda take, wanda yake hakimi ya koma hakimi, wanda yake dagaci ya koma dagaci. To wannan abin da Majalisa ta yi, mu mutanen Ɗanbatta muna godiya. Abinda gwamna ya mutanen Ɗanbatta muna godiya. Rana ta da gobe saurin zuwa, yanda Ganduje ka soke Sarki Sunusi, yanzu gashi Abba ya dawo da shi, alhamdulillah.
Dattijo Alhaji Sani Garka Ɗanbatta kenan daga tsakar gidan jam'iyyar APC. APC da Abdulwahab Ayuba Oyoyo ke godiya ga sanatan tsakiyar Kano, musamman kan wani tagomashin baya-bayan nan da ya sauke wa al'ummarsa.
A madadin dukkanin shugabannin jam'iyyar APC na jihar Kano, tun daga kan shugaban jam'iyya ɗan sarki jikan sarki da shugaban jam'iyya na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano, idan ka taho ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da Warawa, a madadin tsohon ɗan majalisar tarayya Honorable Mustapha Bala Dawaki Dambu mai hawa uku, a madadin tsohon shugaban ƙaramar hukumar Dawakin Kudu Honorable Nasir Ibrahim Matage, a madadin dukkanin shugabannin jam'iyyar APC Dawakin Kudu da Warawa, musamman ƙarƙashin jagorancin shugaban jam'iyya Mustapha Awalu, Allah ya ƙara lafiya, a madadin sakatarenka Tasi Ibarisa, shugabannin jam'iyya na mazaɓu 30 Dawakin Kudu da Warawa, a madadin jigo Alhaji Sani Umar Falanti, Falantin gidan ruwa, jagoran matasa a gidan Nasir Ibrahim Matage da gidan mai gidan ruwa da gidan Ma'azamu El Yakub, Allah isaka wa APC da alkhairi. A madadinmu muna miƙa godiya da sanatan Kano ta tsakiya wanda yake a jam'iyyar NNPP, wannan bawan Allah sanata, mu ne maka addu'a Allah ya ƙara maka lafiya, yanda ka duba da irin halin da rayuwar al'umma take ciki, musamman 'ya'yan Kwankwasiya a jihar Kano, a Kano Santarar, ka siyo makara, ka siyo likafani, ka siyo tukwane. Ni a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu ina cikiyar 'ya'yan Kwankwasiya waɗanda aka shigo da mota ɗaya, motar makara ɗaya, motar likafani ɗaya, motar tukwane, amma 'ya'yan Kwankwasiya suka tashi a guje, har yanzu wasu ba a gansu ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan alkhairin da ya shigo, da shinkafa ce ko taliya ko makaroni, da tuni 'yan Kwankwasiya ba za su baiwa 'yan APC da ɗigo ɗaya ba, amma yau likafani da makara da tukunya, idan 'yan Kwankwasiya ba sa so, ina kira da Kantoma Rabi'u Dogo a ɗebo a baiwa 'yan jam'iyyar APC, mu za mu raba a masallatai, a makabartu, mu rabar da likafani sadakatin jariya.
To da kalaman na Abdulwahab Ayuba Oyoyo za mu ɗauke kalaman Aminu Filas Tukuntawa da ke cewa wakilcin Sanata Rufa'i Sani Hanga na zaman zakaran gwajin dafi.
Bisa wasu abubuwa da zan tsakuro na alkhairai da yake ta yi ba dare ba rana. Shi dai wannan sanata ba mutum ne mai son yayi abu a dinga gaya wa duniya ba. Shi yasa ma sai mun ga abin yayi yawa muke zuwa da kuɗin mu sai slot, ko kuma daga cikin mutanen su wasu su ce mu zo mu faɗi wasu abubuwa na alkhairi. Akwai abubuwa da yi irin ɓangaren ilimi wanda wani abin tun kafin ma a kujerarsa ya samu kuɗin zai cire a aljihunsa zai yi dan ya taimaka wa al'umma. Yanzu ka duba azumin nan da ya zo, kai ka ce dalar shinkafa ce, gero, haka aka dinga rabo ba dare ba rana duk dan a taimake jama'a.
Amma duk rabon da ake ba a jiyo al'ummar da suka amfana sun zo suna godiya ba.
Jayin idan ka duba zaka cewa duk mutumin da yake Kano Central yana wakiltar local government sama da 15. Ba dole ne duk abin da ya ce an gani ba.
Wai ana ganin kamar sanatoci takwarorinsa irin su Sanata Barau da su Kawu Sumaila suna abin da ake fitowa.
Duk wannan sanan abubuwan da kake ji wani abin duk a baki ne, amma wallahi ba sanata nagartacce waliyin sanata irin Sanata Rufai Sani Hanga. Yanzu abin da ya ƙara tsima ni, ya firgita ni, ya gigita ni, na shigo wannan gida mai albarka domin na ƙara yi wa sanata na jinjina, na ƙara yaba masa. Wallahi baiwar Allah ce ke da ciki, ta je haihuwa asibiti, ƙari ya fito mata a mahaifa. Bawan Allah nan an yi a neman kuɗin magani, an buga can an buga nan, an rasa inda za a samu kuɗin maganin nan. Aka gaya wa sanata, wallahi tunda aka gaya sanata maganin nan ya ki dare ba dare, ya kasa kwanciyar hankali. A ranar ya approval ya fito da kuɗin, yanzu an yi mata magani ta samu lafiya. Ai mutum wanda yake yi shi ake yabawa, ba wanda bai yi ba. Mu sanata mu ba sanatan kacici kacici ba ne, sanata ne wanda zai ɗari gudu aiki abubuwa na alkhairi sama da 100 ma ba za a fito a ce yayi ba. Shi ba ma ya so a ce yayi saboda dan Allah yake. Wallahi kana neman waliyin sanata, sanata nagartacce nagari wanda yake san al'ummar sai yake son ci gaban sa. Kuma muna nan muna ƙara ba wa mutane haƙuri, abubuwan da za su gani ga sanata wallahi nan gaba sai sun ce ba a taɓa sanata kamar Sanata Rufai Sani Hanga ba. Sannan bugu da ƙari ina yaba wa Samir Hanga, domin na san duk wani abubuwa na alkhairai da ake ana da taimakon Samir Hanga, domin shine ɗa mai farin zuciya, fari farin jakada. Sannan ina ƙara yaba wa Nura mai ƙarfi a bisa wakilci da suke da yadda suka karɓi tafiyar Hanga, suke yin abubuwa, suke ƙara taimakon al'umma, suke ba da shawarwari na gari. Sannan ina ƙara yabawa Bashir Sanata a bisa yadda yake ta ƙoƙari yake motsi a wannan tafiya ba dare ba rana.
Aminu Filas Tukuntawa kenan, shi ma dai wakilin arewacin Kano Sanata Barau Jibrin na shan nasa yaban ta bakin matashi ba da masu ɗorayi, tare da ajiye wani gargaɗin siyasa ga masu ganin baiken wancan wakilci.
Gode wa masoya mai girma Sanata Barau Jibrin na jihar Kano da arewacin Najeriya, musamman idan ka ɗauki Awaisu Ala Kumuriya, mutumin kirki mai taimakon harkar gidan mai girma Sanata Barau Jibrin, mutumin da yake tausaya harkar al'umma. Ina tabbatar maka da cewa yau mutumin nan Awaisu Ala Kumuriya a garin jihar Kano, in dai magana kake ta mai girma Sanata Barau Jibrin, ina tabbatar maka da cewa Awaisu Ala Kumuriya ya ce mi gargaɗi mi wani don mutumin da aka ƙara turowa ya taɓa mai girma Sanata Barau Jibrin, ko ka zo kai shakube akan tsarin darajar gidan Sanata Barau Jibrin, za ka ringa jin mu, za mu kare mutuncin mai girma Sanata Barau Jibrin. Sanata Barau Jibrin bawan Allah karimi mai mutunci mai tausaya harka al'umma. Ina tabbatar maka da cewa jaye a jihar Kano ba a taɓa yin sanata irin mai girma Sanata Barau Jibrin ba, mutumin da yau a garin jihar Kano ya raba sharan sharan a motoci yan union na Kano ta Arewa mota 107. Wallahi ko a mafarki ba a taɓa yin wanda ya taimaki al'umma irin mai girma Sanata Barau Jibrin ba. Shi isa Awaisu Ala Kumuriya ya ce mu ci gaba da gaya al'ummar jihar Kano za a ci gaba da fito da aikace-aikacen da mai girma Sanata Barau Jibrin yake yi a jihar Kano.
Wani abu ne ke faruwa tsakanin sanatan da wasu 'yan jam'iyyar ta?
In ma dan jam'iyyar APC ne kai, in ma dan jam'iyyar NPP ne kai, to a taka a hankali. Mai girma Sanata Barau Jibrin ya taimaki al'ummar jihar Kano, ya taimaki al'ummar Arewaci, ya taimaki al'ummar Kano ta Kudu, ya taimaki al'ummar Kano Central. Muna tabbatarwa da al'umma Awaisu Ala Kumur ya ce a ci gaba da faɗa aikace-aikacen da mai girma Sanata Barau Jibrin yake yau a jihar Kano. Ina tabbatar maka da cewa sanatan nan ba shi da sa a arewacin Najeriya. Allah ya kai matsayi gaba, kuma shi ne muke ma fatan alkhairi Sanata Barau Jibrin 2027 da yardar Allah.
2027 me zai faru?
Wannan wani ikon Allah ne, Allah shine ya san me zai faru, amma da ikon Allah idan Allah ya raya mu, Uwaisu Ala Kumur ya ce mu jaddada wa mutane da yardar Allah Barau Jibrin zai taka matsayin da ba a tunani yau a jihar Kano. Muna tabbatarwa da mutane Uwaisu Ala Kumuriya ba matsayi ne da shi a gidan mai girma Sanata Barau Jibrin ba, amma ya yarda mu 'yan gidan Sanata Barau ya mutunta mu. Ina tabbatar maka da cewa Uwaisu Ala Kumuriya da ƙarfin ikon Allah mai girma Sanata Barau Jibrin zai gwangwaje ka da ƙatuwar kujera cikin yadda Allah.
Badamasi Ɗorayi kenan na jam'iyyar APC. Idan kuwa muka tsallaka ƙungiyar nan ta Kwankwasiya Media Forum Kura Madobi da Garin Malam. Shugaban ƙungiyar aka jiyo ɗan Muji Suya Gora na cewa ba za su lamunci shan kai irin na siyasa ba, a don haka ba ƙira babu abin da zai ci musu gawayi.
Ba za mu yarda da irin wannan tsarin ba, irin su Badamasi Ɗorayi, irin su jami'an Katsina ke kowa ne, irin su ɗan shayi kuna so kamar hatsaniya jam'iyyar nan tamu. Wannan ƙungiya ta Kwankwasiya Media Forum ko mu dubu garin Malam ƙarƙashin jagoranci na mu ne za mu shiga lungu da sako, ko in ce muna nan muna yau 44 local government muna zagayawa mu ɗauko inda suka yi wahala kan tsarin nan, suka ɗauko dukiyarsu suka kashe kan tsarin Kwankwasiya, to su ne za mu tabbatar da cewa mun ga mai girma gwamna su ne ne kamata a ba su takara a local government.
Amma gaba ɗaya waɗancan da kake magana a kansu, a cikin su wane ne ɗan ƙaramar hukumar Madobi ko kuma Kura ko Garin Malam?
Malam Ja'in, ina mai tabbatar ma mu fa all round ne magana ake, 44 local government muke yawo muke ce gwamna aiki, ba magana local government ɗaya ake ko ta ina ba. Digin da ka shiga yanzu a local government 44 nan, ko ina akwai yan shan kai, akwai yan riga stati wa'anda lokacin da ake wala kan tsarin nan ba sa tsarin Kwankwasiya, zargin da muke ma ba su yi mana aiki ba, amma yanzu sun ga ta samu wai sun dawo suna so a ba su takara. Billahi la ilaha illa huwa, duk mutumin da mu san lokacin da ake wahala ba mu gan shi ya za a samu nasara ba, sai mun kira sunan shi. Kai ina so mu tabbatar ma.
Bari mu ɗauki misali da ƙaramar hukumar ka ta Madobi, wa kuke tunani yan shan?
Ina son tabbatar ma ni magana ake local government 44, ba maganar Madobi nake ba, ni siyasa ta.
Amma a ina kuka gano ana shirin?
Maganar jihar Kano ake yi. Ina so in tabbatar ma mutane ne in muka ga sun zo suna so sada mana rigima. Bacin mu wannan bincike da muke ba mu kammala ba. A cikin local government 44 mun yi yawo local government 26. Saboda haka idan muka gama wannan zagayen za mu zo za mu faɗa mai girma gwamna local government kaza da wane da wane sun ɗauko dukiyarsu sun ba da gudunmawa daban-daban. Saboda haka ba wani mutum wani zai shiga mana aiki ishe za mu ƙyale shi.
Wai so kake ka ce shi gwamna bai san waɗanda suka wahalta masa ba?
Shi fa mai girma gwamna lokacin da ake wahalar nan ta kai ta kawo 44 local government, kai duk jihar Kano ba mu wuce mu shida ba, mu kaɗai muke kara wannan gwamnatin tamu. Da wannan nake so in kira akwai wannan kwamishin ilimi mai zurfi, ka zo ka gyara mu'amalarka wannan ake ce mai da tsohon mata da ma'aikatanka da mazaɓarka da local government ɗinka, domin zargin da muke in ka je office ɗinka ba mutum zai ce barka da zuwa, idan zaka fita ba wanda zai ce a dawo lafiya. Me dalili? Ka zo ka mana bayani.
Dan Maji Suya Gora kenan, shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum Kura Madobi da Garin Malam. Kuma da kalaman ne za mu leƙa babun masu martani tare da farawa da kalaman babban mataimaki na musamman ga gwamnan Kano Honorable Bashir Sanata.
Na ji yaran Musa Ilyasu suna ta soki burusu, kuma barewa ba ta yi gudu ba ɗan ta ya rarrafe. Shi zance sai mai zance mai hikima mai azanci, amma shi kwa suda da cakwaikwaiwa da carki sun iya surutu amma mara ma'ana, irin su Musa Ilyasu da makarraban yaransa kenan. Kuma ni ban fiye faɗa da makahon ɗan siyasa ba sai dai na doke hannun ɗan jagora. Yara ku ci gaba da neman na kai ta hanyar ku zo ku yi min martani, amma shi Musan a Kansa zan kuma yi wa daɓe na makuba, wanda ina nan akan bakana har yanzu Musa bai zama jarumin ɗan siyasa ba, duk da watakila an ce gaya mun kara gaya mun zurfin iliminka na gaya ma malaminka. Ba mamaki hakan ya samo asali da bai tsaya ya sha ruwan siyasa a gidan Kwankwasiya ba, wanda muke iya azumin shekara 8, ba irin su Musa ba da duk gwamnatin da ta zo za su bi su. Dama shi kullum ja a marhabin ne, kuma ai sarkin yaƙi dama jarumi ake bawa ba rago ba, wanda tun kafin yaƙi ya ci sarkin naka kai ka yadda rawani ka ruga da gudu. Maganar da muke kenan, shi yasa muke faɗa kullum ayi yau ayi gobe sai jurarre, shi rago ba zai iya sabawa ba. Musa, ka shigo kai siyasa da 'yan siyasa sai ka koyi siyasa, amma ba ka zama ɗan riƙe min nan ka zama ɗan madamin siyasa ba, sai dai in an kafa gwamnati ka je kai ta shige da fice. Wannan shi yake nufin cewar mu 'yan Kwankwasiya kamar ma da gumin mu kake ci, saboda sai ka je ka alakanta kanka da jagora Kwankwaso sannan kake samun mashiga, kake samun gindin zama a jam'iyyar duk da kake suke baka mukami. A Kano yanzu siyasa ake mai hankali, shi yasa nake faɗa ka tsaya kyam kai nazari. Duk wata harka da ka lissafa ta kwaɓe, babu sarauta, babu siyasa, ba ɗan majalisa, ba gwamnati, ba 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 ta tattara lahu a gare ka, kuma yanzu ka fara ƙirga faɗuwa ta siyasa.
Honorable Bashir Sanata kenan, babban mataimaki na musamman ga gwamnan Kano kan harkokin yada labarai. A batun martanin da shi ma SA na kowa da ke zaman shugaban ƙungiyar Gaskiya Ɗaci Gare Ta shigowa ya da wani gargaɗi ga masu ganin baiken jagoransa a siyasa.
SA na kowa, shugaban ƙungiyar Gaskiya Ɗaci ta jihar Kano. Alhaji, wannan yaron mun san aiko ka akai, wallahi ina gaya ma da kai da mai gidanka Baban Gandu, duk lokacin da ka ƙara shigowa ka taɓa muhibbar mai gida, ka taɓa muhibbar jagora, ka taɓa muhibbar waliyin Allah, ka taɓa muhibbar damo sarkin haƙuri, wato Tukur Bala Sagagi, shugaba MD na hukumar Tourism and Board na jihar Kano, wallahi wallahi za ku ga abin da zai biyo baya. Tun a baya kun san ni, wallahi duk lokacin da na tashi akan mai gidanka zan duro Baban Gandu.
Amma riga kake ɗinka mara wuya.
Ina gaya ma da wanda nake ya san da wanda nake. Lokacin da kake riƙe da hukumar Tourism and Board ta jihar Kano, mai kai wannan hukuma in ban da kashe ta da kai Ina gaya maka yanzu idan zaka je hukumar Tourism and Board, wallahi ina gaya ma ganin ta zaka yadda ka san a Dubai kake, ka je ka ga kayan aiki.
baka kuka yi tsawon shekara ɗaya?
Honorable Tukur Bala Sagagi ya inganta ma'aikata a ƙarƙashin injiniya Abba Kabir Yusuf dan Abba, a ƙarƙashin Kwamarar Aminu Abdulsalam. Alhaji, ka ga waɗannan mutanen yadda suke gode wa MD Tourism and Board Honorable Tukur Bala Sagagi. Duk wani gulle-gullen ka da bakin cikin ku da hassadar ku, wallahi sai mun yi aiki kuma ya mun ci gaba da gyaran jihar Kano. Yanzu ka duba ga abin da zai baka sha'awa, yadda Kano ta ɗau haske, ta ɗau walwala, yadda ka san babbar sallah, mutane an yi ɗinkuna, an yi fararen kaya, yau an fito ana ta murna. Alhaji, da Kano tana dunkule madaurin ki ɗaya, shikenan a haka za a zo a ce an taimaki jihar Kano, a haka za a zo a ce an ba wa kowane yanki wai yancin kansu dan a zo a raba zumuncin jihar Kano.
Karaɗin da kake ga misali, mai karamar hukumar ka ta Tarauni ta amfana a wannan gwamnati?
Ba a nan nake ba yanzu. Alhaji, ni ne fa kakakin yaɗa labaransa. Alhaji, duk wanda ya taba shi ni ya taba.
SA na kowa kenan, shugaban ƙungiyar Gaskiya Ɗaci Gare Ta a tsakar gidan jam'iyyar NNPP. Nan gaba kaɗan za mu je wani ƙuduri da wakilin ƙananan hukumomin Wudil da Garko ya gabatar, amma gabanin wannan bari mu ɗauke kalaman Honorable Kabirin Garo Limawa da ke nuna gamsuwa da ayyukan samar da ruwan sha a Kano.
Alhamdulillahi, gwamnati ko a yanzu ni ta yi min aiki a mazaɓata ta Unguwar Rimi, domin a jiya na samu labari daga 'yan Na'ibawa suke kira na a waya cewar to mu ne muke zuwa rediyo muke magana hangen dala, a yau gwamnati godiya, ruwa ya fara zuwa. Sun gaya mun kuma ruwa ya zo da ƙarfi, ruwan sha. Gwamnati tana iya bakin ƙoƙarinta, wanda duk baya mu'amala da gurin ko hankalinsa bai je gurin ba zai taɓa ganin cewar me ake ba, amma mu mun sani gwamnati tana iya bakin ƙoƙarinta, aiki take a gurin ba dare ba rana domin ganin al'umma sun samu ruwan da za su sha. Ni dai ina da jaddada niyyar mu ta shugabanci ƙaramar hukumar Kumbotso. Abin takaici da abin mamaki da abin haushi, sai ka shigo lokal gama ɗin Kumbotso na gaya maka, amma da yardar Allah al'ummar Kumbotso ku kwanta da ku ci gaba da addu'o'in da kuke nawa da kullun, babban adalci zai tabbata in zama shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso. Insha Allah za ku ga abin mamaki, za ku yaba da abin da cewa ɗanku ya samu, da izinin Allah kuma za a kyautata muku.
Kana so ka ce akwai gazawa kenan a shugabannin da suke jagorantar ku a wannan lokaci, duk da ana ganin cewar musamman kamar kantoman karamar hukumar dan jam'iyyar ka ne?
Gazawa fa ta kowane fanni a ƙaramar Kumbotso ba fa sabon abu ne, ba wai wani abu ne wanda yake ɓoye ba, akwai tafannoni da yawa, amma shi za a iya masa uzuri tunda abu ne da ya zo yanzu, kuma mun ga alhamdulillah yana dan kamanta, yana iya bakin ƙoƙarin sa, amma dai ƙoƙarin ya kamata a ce a ribanya tunda ba shi kaɗai ne yake shugaba a ƙaramar hukumar Kumbotso ba. Kuma muna amfani da wannan dama dimbin masoya da suke ta bibiyan mu, muna nan cikin ƙoshin lafiya, muna musu fatan alkhairi. Malam Magaji Dan Musa dai gashi kullum muna tare da shi, da shi muke ɗauniya zuwa gidan rediyon nan da shi gashi. Akwai yaron na Alhaji Abbas PA na ne wala a Na'ibawa, muna masoya fatan alkhairi, Allah ya sa Kumbotso ta ci gaba, kuma Allah ya kawo mana ci gaban da ifi wannan da muke da burin yi ma nan gaba.
Honorable Kabirin Garu Limawa kenan, bazawari da ke neman shugabancin ƙaramar hukumar Kumbotso. Yanzu kuwa sai wani ƙuduri da wakilin ƙananan hukumomin Wudil da Garko, Honorable Abdulhakim Kamila Ado ya gabatar, wanda a ciki ya buƙaci majalisar da ta waiwayi abin da ya faru ga masallata a garin Gadan da ke ƙaramar hukumar Gezawa.
Domin majalisa ta sani kuma ta san menene yake faruwa a cikin wannan ƙasa tamu. Sannan na nemi majalisa ta girmama waɗanda suka rasu daga cikin mutanen da aka rasa ta hanyar yi musu addu'a wadda ita majalisa ɗin ta saba yi. Sannan na nemi kuma ita majalisa ɗin akwai wato ma'aikata ko hukuma da ake kira National Orientation Agency, wanda wannan ma'aikata ɗin haƙƙinta ne ta yawo ta ga yadda za ta wayar da kan mutane akan wasu al'amura wanda suke shige wa mutane duhu, musamman al'amuran da ka iya tada hayaniya a cikin al'umma. Don haka mun nemi ta yi sensitizing, wato ta motsa waɗanda suke ma'aikatanta a kowace jiha, domin ya zama an tashi ana faɗakar da mutane akan amfaninnika na zaman lafiya. Abu na ƙarshe da muka nemi ita majalisa ta yi, wanda shine aka samu ɗaya daga cikin 'yan majalisu da muke tare da sahalewar shi speaker, wato Right Honorable Benjamin Kalu, wanda ya zama shine wato a ranar shine shugaban zama na wannan majalisa din. An nemi kwamitin na Police Affairs wanda suke kula da harkoki na 'yan sanda, bayan yabo da za a yi wa wayancan 'yan sanda din don ƙara musu ƙarfin gwiwa, nemi cewa wannan kwamiti su shiga wannan magana. Za su shiga ne ta hanya guda biyu. Na farko shine su sa ido akan abin da yake faruwa, sannan abu na biyu kuma shine su bibiyi wannan zargin da ake yi, su tabbatar cewa shin an zartar da hukunci akan wanda ake zargi din.
Ko me ya ja hankalinka yin magana akan al'amarin da ya faru a ƙaramar hukumar Gezawa wadda ba constituency ɗinka ba ne?
Ni ɗan jihar Kano ne kuma haifaffen jihar Kano, sannan kuma ina wakiltar wasu ɓangare na al'umma a jihar Kano. Don haka abu ne da ya shafi mu gaba ɗaya. Sannan wannan abin ya faru ne yana da alaka da abin da ya shafi addinin musulunci. Abu kuma yakan iya shafar wani a local government ɗinsa.
Honorable Abdulhakim Kamila Ado kenan, wakilin ƙananan hukumomin Wudil da Garko a zauren majalisar ƙasa, wanda kuma da shi ne shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Yakubu Ibrahim Dogarai, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai. Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar, nake cewa da fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya.